Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce akwai wahala sosai wajen gabatar da nasarorinsa ga al'ummar Najeriya. Rikici ya kunno kai a majalisar wakilai yayin da mambobi ke karo kan naɗin waɗanda za su jagoranci majalisar. Majalisar Dokokin Jihar Taraba ta amince da hukuncin kisa da zaman gidan yari na har abada ga waɗanda aka samu da laifin wato yin garkuwa da mutane. Daga sauran sassan duniya kuwa za ku ji cewa an sami annoba ta ambaliyar ruwa a ƙasar Rasha. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na labaran duniya daga sashen labarai da al'amuran da kullum na nan gidan talabijin na Rahma. Sunana Anas Idris Hassan, wanda zan gabatar muku da cikakkun labaran a daidai wannan lokaci. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da sanya doka da dokar da za ta riƙa bawa da dama ga al'ummar Najeriya su yi mu'amala ga sauran takwarorinsu na ƙasashen Afirka. Haka zalika dai wannan rattaba hannu da aka yi kan yarjejeniyar cinikin maras shinge a Afirka zai ba da shawara na shiga tsarin wannan gamayya, wanda a yanzu zai matuƙar ƙarfafa gwiwa na masu burin ganin wannan yarjejeniya ta tabbata. Rahotanni sun bayyana cewar dai manufar yarjejeniyar ita ce kawar da haraje-haraje tsakanin ƙasashen nahiyar Afirka tare da kafa wata kasuwa wadda mutum miliyan 1,000 da miliyan 200 ke ci. Haka kuma za ta taimaka wajen juya jimillar sama da dala tiriliyan 2.2 na kayan da ake sarrafawa a nahiyar. Bayanai sun ce a banda nan Najeriya, ƙasashen Eritrea da Benin su ma sun zaɓi janye jiki daga yarjejeniyar. A wani labarin kuma, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da naɗin Dr. Gambo Gumel Aliyu a matsayin Darakta Janar na hukumar kula da cutar kanjamau ta ƙasa na tsawon shekaru 4. A wani jawabi daga babban sakatare na ofishin ma'aikatar, Olusegun Adekunle, naɗin ya yi daidai da sashi na 8 sashi na 4 da dokar hukumar naka ta 2007. Adekunle ya ce naɗin nasa dai ya fara aiki ne daga ranar 26 ga watan Yunin wannan shekara ta 2019. An kuma rawaito cewa naɗin Dr. Aliyu ya biyo bayan murabus da tsohon darakta janar na hukumar Sani Aliyu ya yi. Kafin naɗin nasa dai ya kasance daraktan shirye-shirye na Jami'ar Maryland a nan Najeriya. Har zuwa yanzu dai ana ci gaba da kai ruwa rana jam'iyyar APC game da naɗin sabbin ministoci a kusan dukkanin jihohin ƙasar nan. Ana kuma kyautata zaton cewa cikin mako mai zuwa ne shugaba Muhammadu Buhari zai mika sunayen ministocin da ga majalisar dattawa ta ƙasa domin tantancewa. Tun da aka bayyana cewa hukumar tsaro da ta farin kaya tana tantance wasu daga cikin sunayen da shugaban ƙasar ya mika musu. Jam'iyyar APC a matakin jihohi na ci gaba da samun saɓani tsakanin masu neman zama ministoci da kuma gwamnonin da ke son ganin yaransu sun samu zama a jihohinsu. Wasu jihohin da an sami daidaito tsakanin 'yan siyasa, yayin da wasu jihohin kuma ke gudun maimaita abin da ya faru a shekarar 2015, inda aka baiwa waɗanda ba 'yan siyasa ba waɗannan mukamai. A jihar Kaduna dai ana kyautata san cewa tsohuwar ministar kuɗi Hajiya Zainab Shamsu Ahmad ita ce za ta kasance ta koma kan kujerarta, da cewa ita ba 'yar siyasa ba ce, kuma a shekarar 2015 ba ta taimaka wa jam'iyyar APC ba wajen cin zaɓe. Amma dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗauko ta ya bata minista. A wannan karan ma ana ganin ita ce za ta sake dawowa a matsayin minista daga jihar ta Kaduna. Gwamnatin ƙasar Amurka ta shawarci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya janye tallafin da gwamnatin tarayya ke zubawa a cikin harkar man fetur a ƙasar nan. Rahotanni sun bayyana cewa jakadan Amurka a nan Najeriya Stuart Symington shine ya bayyana hakan a yayin bikin murnar cikar ƙasar Amurka shekaru 243 da samun 'yancin kai daga ƙasar Birtaniya da aka shirya a Abuja. Stewart dai ya ce tallafin mai na cutar da 'yan Najeriya. Domin haka ya yi kira ga gwamnati da ta janye tallafin, ta yi kuma amfani da kuɗin wajen ilmantar da mata ta yadda za su zamo masu amfani da al'umma a gaba. Haka zalika jakadan ya ce kuɗin tallafin zai yi amfani wajen samar da isasshen wutar lantarki ga 'yan Najeriya, ya kuma ba da shawarar kamfanonin wuta su sanya mitocin wuta a gidajen jama'a ta yadda kowa abin da ya biya shi zai sha.
Jakadan ya ƙara da cewa matuƙar aka samu wannan ci gaba tare da haɗin kai tsakanin shugabannin ƙasar da jama'arta akan hanyoyin ciyar da ƙasar gaba, to tabbas ƙasar Amurka za ta taimaka wajen ganin hakan ya tabbata. Idan dai za a iya tunawa, a makon da ya gabata ne Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya yi irin wannan kira ga gwamnatin tarayya, inda ya nemi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya janye tallafin mai da tallafin wutar lantarki gaba ɗaya, sai kuma ya yi amfani da kuɗin wajen inganta walwalar jama'ar ƙasa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya amince da ƙarin mata a cikin majalisarsa ta zartarwa, saboda cewa har yanzu babu ci gaba a nan Najeriya ta fannin baiwa mata damar bayar da gudunmawarsu da jagoranci kuma tsarin zaman lafiya. Jagoran kula da fannin na Majalisar Ɗinkin Duniya, Mr. Ed har ilawu, ya ce ƙungiyoyin mata a faɗin duniya suna ta yunkurin kawo ƙarshen tashin hankali a kan mata tare da inganci a gudunmawar da mata ke bayarwa na gida, na ƙasa da ma na duniya baki ɗaya, da kuma amincewa da matakai masu muhimmanci domin daidaita bambancin jinsi. Wakiliyar mata ta Majalisar Ɗinkin Duniya a nan Najeriya da ECOWAS, Mrs. Comfort Lamptey, ta ce ƙungiyar AWLN ta fara ne a matsayin shiri na yanki a Afirka domin ƙarfafa ƙwazo a ɓangaren mata. Ta kuma ce sabon reshen da aka kaddamar a nan Najeriya ya kasance cibiya ta bakwai tare da wasu guda 20 da ake shirin kaddamarwa nan da shekara ɗaya, inda ta ƙara da cewar a halin yanzu a biyu na ƙasar a Afirka ta Kudu, Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da Kamaru da Congo Brazzaville da Seychelles da kuma Sierra Leone. To a wani labarin ma dai, shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ce akwai wahala sosai wajen gabatar da nasarorin gwamnatin sa ga 'yan Najeriya, inda ya ɗora laifin akan manyan 'yan Najeriya da ke sanya ra'ayin kansu a ciki. Shugaban ƙasar ya bayyana hakan ne a lokacin da mambobin ƙungiyar Buhari Media Organization suka ziyarce shi a fadar shugaban kasa da ke Abuja. A badai rahotanni sun sa Muhammadu Buhari ya ce yana buƙatar gwaraza a gwamnatinsa waɗanda za su tsaya su yi goya bayan nasa da ke ƙarƙashin ƙungiyar ta BMO cewa tafiyar Buharin ta BMO, Chief Niyi Akinsiju ya ce shugaban kasa Muhammadu Buhari ya samu nasara sosai idan aka yi la'akari da yawancin nasarorin da shugabannin baya kamar su Goodluck Jonathan da Umar Musa Yar'adua da Olusegun Obasanjo da sauran suka samu a lokutan da suka gudanar da mulkin su. Mr. Akinsiju, wanda ya jagoranci tawagar ƙungiyar zuwa fadar shugaban kasa da ke Abuja, ya gabatar da wasu muhimman batutuwa da abin tunawa a gwamnatin Buhari, daga ciki kuwa har da farfado da sufurin jirgin kasa da titina da kuma ayyukan gine-gine da kirkiro da ayyukan more rayuwa. Haka zalika ya ce sauyin da aka samu a fannin noma ya kasance abin tarihi tare da shaidar fitar da manoma da dama daga cikin kangin talauci, inda ya bayyana wa shugaban ƙasar cewa ƙungiyar ta BMO za ta yi aiki domin tabbatar da nasarori a karo na biyu mai taken Next Level. Har ila dai, yayin da yake bayyana ra'ayinsa, shugaban kasa Buhari ya bayyana cewa ba za a bi hanyoyin da ba wado da ba, kuma ya ce Najeriya a matsayinta na ƙasa tana buƙatar barin baya domin samun ɗaukaka a fannin tattalin arziki da kuma siyasa. Ya ce an yi ƙoƙari a shekaru hudun da suka gabata domin mayar da Najeriya hanyar rayar da ci gaba, musamman ma wajen ƙarfafa tattalin arziki, yayin da kuma ya yaba wa ƙungiyar ta BMO kan ƙwazo da gudunmuwarta wajen tabbatar da hanyoyin sadarwa tare da 'yan Najeriya duk da ƙoƙarin janye hankalinta da ake yi. To da muka leƙa majalisun ƙasa kuwa, ɓangaren majalisar dattawa, shugaban majalisar Ahmad Ibrahim Lawal ya kafa kwamiti na musamman domin bincike cikin bidiyon da ya yaɗu a kafofin ra'ayi na sada zumunta wanda ke nuna Sanata Elisha Ishaku mai wakiltar Adamawa ta Kudu yana dukan wata mata. Wannan magana dai ya biyo bayan karar da Sanata Uba Sani mai wakiltar Kaduna da ta Tsakiya ya shigar a zauren majalisar da safiyar Laraban nan, inda ya bayyana yadda abin ke janyo cece-kuce a faɗin ƙasa da ma duniya baki ɗaya. Sanata Uba Sani ya buƙaci majalisar dattawan ta tarayya da ta ɗauki matakin hukunta Sanata Elisha Abbo kan wannan abun kunya da ya yi wanda kuma ka iya ɓata wa majalisar suna. Shugaban majalisar dattawan da ya jawabinsa ya bayyana cewa wannan zargi ne tukunna, amma sai an gudanar da bincike kafin a gudanar da tuhumar tasa. Ƙungiyar 'yan kasuwa na man fetur masu zaman kansu IPMAN reshen Minna ta gargaɗi akan yiwuwar sake shiga wahalar man fetur sakamakon kuɗaɗen da hukumar samar da man fetur ta ƙasa NNPC ke amsa daga wajensu na kwabo 10 a kan kowace lita. Rikicin da ya fara ne a ranar Litinin a bayan da IPMAN ta ƙi amincewa ta biya naira 4,000 Ga duk tankar mai guda da ta iso wurin ajiye mai na Mina, saboda ya saba da yarjejeniyar da ke tsakaninsu. A lokacin da yake zantawa da 'yan jarida Abuja, shugaban ƙungiyar IPMAN reshen Mina, Alhaji Adamu Ahmad Irena, ya ce wannan kuɗaɗen tantancewar umarni ne da shalkwatar kamfanin mai na ƙasa NPC ta bayar daga Abuja. Ya kuma tumi hukumar da ƙoƙarin ƙara kuɗin man fetur a fakaice, inda kuma yi gargaɗin cewa duk wani ƙoƙarin yin haka zai gamu da turjiya daga wajen 'ya'yan ƙungiyar. Shugaban ƙungiyar da ya bayyana cewa sun yanke hukunci ba za su kuma biya wannan kuɗaɗe ba, inda ya ce idan kuma an matsa, wato an ƙara kuɗin man fetur ne, to hukumar ta fito fili ta gaya wa al'ummar ƙasa. Jami'ar Jos ta sauya zuwa sabon matsuguninta na dindindin bayan an kwashe shekaru 44 da kafa jami'ar. Jami'ar ta fara tattara kayanta ne zuwa sabon ginin gidan saman mai hawa biyar a jiya Talata, a kuma bayar da aikin wannan gini ne tun shekaru 10 da suka gabata. Wannan gini dai zai ɗauki mutum 400, a ciki akwai inda majalisar dokokin jami'ar za ta riƙa zama. An kuma ƙawata wannan gini da kayayyaki na zamani, kuma mafi akasarin ofisoshin malamai da ma sauran ma'aikatan hukumar gudanarwar jami'ar na a cikin wannan gini. Da yake magana yayin ƙaddamar da ginin gidan saman mai hawa biyar, shugaban jami'ar Farfesa Sebastian Maimako ya bayyana cewa yana godiya ga ilahirin ma'aikatan jami'ar da suka sanya hannu wurin ganin aikin ya tabbata. A kazalika ya kira a gare su da su yi amfani da sabon wurin nasu ta hanyar da ta kamata. To idan muka leƙa majalisar wakilai, rikici ya kunno kai a majalisar ta wakilai yayin da mambobi ke karo kan naɗin waɗanda za su jagoranci wannan majalisa. An dai tattaro cewa kakakin majalisar Mr. Femi Gbajabiamila na cikin zulumi kan yadda zai raba manyan mukaman majalisar. Majiyoyi abin dogaro a majalisar sun bayyana cewa yayin da shugabancin jam'iyyar APC ya zaɓi waɗanda take so a ba mukamai, kakakin majalisar wanda ke ƙoƙarin ganin ya cika alkawarin kamfe ɗinsa ga masu masa biyayya, musamman tsaffin 'yan takarar da suka janye masa, ma na da nasa zaɓen. Kwamitin masu ruwa da tsaki na APC a ranar Asabar ne dai suka tabbatar da naɗin Nkiruka matsayin mataimakin shugaban masu rinjaye da kuma Peter Akatison a matsayin bulaliyar majalisa. Sauran manyan mukamai da suka yi saura babu kowa sun haɗar da shugaban masu rinjaye, wanda a yanzu aka baiwa jihar Kano, inda Alhassan Doguwa ake fatan ya zama, da kuma mataimakin bulaliyar majalisar wacce aka baiwa yankin arewa maso gabas. A zaman majalisar na jiya Talata dai, Gbajabiamila ya bayyana cewa an zaɓi Mr. Abdulrazak Namdas daga jihar Adamawa a matsayin bulaliyar majalisa. Kakakin majalisar ya yi tsit akan sauran manyan mukaman majalisar, duk da cewa shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawal ya bayyana jerin sunayen manyan jami'an na majalisar dattawa. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'adu Abubakar na uku ya yi kirarin cewa a kowace kabila ko yanki a nan Najeriya akwai masu kashe mutane da aikata ta'addanci, ba sai 'yan kabilar Fulani makiyaya kaɗai ba, kamar yadda wasu ke nunawa. Sultan na Sokoto, wanda ke bayyana hakan a lokacin da yake jawabi a wajen kaddamar da wani aikin matatan ruwa mai girman mita wato 180,000 da kamfanin NNPC a Belema suka samar a wa jami'ar jihar Sokoto, ya yi kashirin cewa Najeriya ba za ta dare ba duk da irin kalubalen tsaro da na siyasa da take fuskanta a koda yaushe. Ya ƙara da cewa a kowane lokaci ana sukar al'ummar Fulani kan matsalar tsaro, alhali kuwa a kowane ɓangare na addinai da ƙabilu akwai 'yan ta'adda da suke haifar da tashin tashina. Sarkin na Musulmi ya kuma yi kira ga shugabannin siyasa da cewa su sake waiwayen tsarin da ake bi tare da fitar da sabbin dabaru waɗanda su kai ga kawo ƙarshen matsalar tsaro a faɗin Najeriya. A cewar Sarkin Musulmin, yawaitar kashe-kashe na ƙara ƙazanta a Najeriya ne, akwai kuma buƙatar a yi dukkanin mai yiwuwa domin ganin an kawo ƙarshen zubar da jini na jama'a a wannan ƙasa. Mai shari'a PI Ajoku ta babbar kotun gwamnatin tarayya da ke Ibadan ta amince da buƙatar hukumar kula da shirin bautar ƙasa NYSC na a gayyato jami'ar Obafemi Awolowo a matsayin waɗanda ake shari'a da su. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN ya rawaito cewa tsohon ministan sadarwa Adebayo Shittu shi da ya shaida wa kotun a watan Disambar 2018 cewa hukumar NYSC ce kaɗai ke da laifi na rashin zuwansa aikin bautar ƙasa da ya wajabta ga duk wani ɗalibi da ya kammala jami'a, ko a Najeriya ko a ƙasar waje, muddin dai bai cika shekara 30 a duniya ba. Tsohon ministan ya kammala karatunsa ne a jami'ar Ife, wacce a yanzu ake kira wa jami'ar Obafemi Awolowo. Tsohon ministan ya kuma bayyana wa kotu da bakin ta bakin lauyansa cewa NYSC ba ta aika masa da takardar kira ba, wanda wajibi ne a tura wa ɗaliban da suka kammala karatu. Lauyan waɗanda ake ƙara, Obi Omoru, Ya shigar da buƙata ga kotun ne inda ya roƙi da a sanya jami'ar Obafemi Awolowo a cikin waɗanda ake ƙara a shari'ar, tunda Shitu a jami'ar ya kammala karatunsa. A zaman ci gaba da sauraron ƙarar a jiya, alƙaliyar ta karanta wasu dokoki da suka sanya ta amince da buƙatar NYSC na a sanya jami'ar Obafemi a cikin waɗanda ake ƙara ko kuma shari'a da su. Alƙaliyar ta ɗage sauraron wannan ƙara dai zuwa 30 ga watan Oktoba domin ci gaba da saurare. Uwar gidan tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, Dame Patience Jonathan, ta ɗaukar ƙara kan shari'ar da babbar kotun tarayya da ke Lagos ta yanke na sadaukar da kudadenta dala miliyan wato 8,400,000 da naira miliyan 9,000 da miliyan 200, inda Patience Jonathan ta garzaya kotun inda ta buƙaci kotun ta yi watsi da shari'ar. Justice Mojisola Olatoregun, lauyan Jonathan Mike Ozekhome, ya kalubalanci alƙaliyar cewa ba ta da hurumin yanke irin wannan hukunci. A ranar Talata ne dai babbar kotun tarayyar da ke zamanta a Lagos ta ba da umarnin sadaukar da kuɗin uwar gidan tsohon shugaban ƙasar Goodluck Jonathan, Patience Jonathan, da ke cikin asusun bankuna daban-daban akalla 15. Patience Jonathan dai ta ajiye kuɗaɗen ne da sunan kamfanoni daban-daban a asusun bankuna daban-daban har 15. To yanzu dai akan batun da ya shafi kotu, inda babbar kotun tarayya da ke zama a garin Uyo na jihar Akwa Ibom ta yi watsi da roƙon da jam'iyyar PDP ta yi na fasa mai da shari'ar da ake yi a game da zaɓen majalisar tarayyar su zuwa Abuja. Shugaban jam'iyyar PDP na jihar Akwa Ibom, Paul Ekpo, shi ne ya shigar da wannan kara a madadin jam'iyyar PDP, inda yake so kotu ta ajiye maganar ɗauke shari'ar daga Uyo a mai da ita zuwa babban birnin tarayya Abuja. Shugaban jam'iyyar na PDP yana kalubalantar cewa shugaban alkalin kotun ɗaukar ƙara na Najeriya, wato Hajiya Zainab Bulkachuwa, ba ta da damar da za ta sake wurin da ake sauraron korafi a zaɓen na 2015. To sai da alkali mai shari'a FO Riman ya yi hukunci cewa wannan kara da PDP ta shigar bai gamsar da kotun ba. Riman ya ce tun farko jam'iyyar bata cika dukkanin sharɗin shigar da kara a gaban kuliya ba. Kwanakin shugaban APC na jihar Akwa Ibom, Ini Okopido, ya yi korafin cewar, wato ya kai korafi a gaban tsohon ministan shari'a na tarayya Abubakar Malami, inda ya nemi a ɗauke shari'ar zaɓen daga gida zuwa birnin Abuja. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, Okopido ya koka da cewa jami'an zaɓe sun haɗa kai da gwamnatin jihar Akwa Ibom wajen tafka magudi, domin haka ya nema mai da shari'ar zuwa babban birnin tarayya Abuja. Tana kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya zargi gwamnati mai ci a yanzu da yi wa tsohon shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki bita da kulli. Atiku Abubakar ya bayyana hakan ne yayin da yake tsokaci kan binciken da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa EFCC ke gudanarwa akan Saraki a halin yanzu. Hukumar hana wato yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC na binciken ayyukan da Saraki ya yi ne a matsayinsa na gwamna a jihar Kwara da ayyukan da ya yi yayin da yake shugabancin majalisar dattawa ta tara. Atiku ya ce tun a baya an gudanar da bincike kan batutuwan da EFCC ke gudanar da bincike a kai a halin yanzu. Shugaban Saraki da ya ci gaba da riko da gaskiya kuma kada ya manta 'yan Najeriya suna girmama kundin tsarin mulkin ƙasa fiye da duk wani mai mulki. Jami'in asusun kula da lamuran ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF, Bioye Ogunjobi, ya bayyana cewa wanke hannu da ruwa ba tare da sabulu ba baya kauda dattin da ke a hannuwan mutane. Ya ce rashin amfani da sabulu da ruwa wajen wanke hannun, musamman bayan an fito daga bayan gida, shine ya fi dacewa da ba da ruwa kawai ba. Ya kuma ce kafin a ci abinci da bayan an ci a wanke hannu da ruwa mai tsafta da sabulu domin samun kariya daga kamuwa da cututtuka. A kwanakin baya dai ma'aikatar kiwon lafiya ta bayyana cewa wanke hannu da ruwa da sabulu na kare mutum daga kamuwa daga cutuka. Ma'aikatar ta bayyana haka ne a taron ta mai taken "Tsabtataccen hannaye mabuɗin samun ingantaccen kiwon lafiya", wanda aka gudanar a babban birnin tarayya Abuja domin wayar da kan mutane game da muhimmancin wanke hannu. A wajen taron dai an yi kira ga iyaye da malaman makarantu da su riƙa koya wa yara 'yan makaranta ɗabi'ar wanke hannu a kowane lokaci. Wani farfesa akan harkar noman lambu a jami'ar gwamnatin tarayya ta aikin noma da ke garin Abeokuta, Goke Bodunde, ya yi kira ga gwamnati da ta hana cin wasu kayayyakin gona, musamman ma tumatirin gwangwani. Farfesa Goke ya gabatar da wata kasida ne akan muhimmancin 'ya'yan itatuwa da ya zama tilas a ci a jami'ar, inda ya bayyana cewa tumatirin gwangwani da ake shigowa da shi daga ƙasashen waje na ɗauke da kashi 50 cikin 100 na sukarin sitaci, sannan kuma idan aka shigo da shi Najeriya ana gauraya shi a ƙara masa kashi 15 cikin 100.
Ya kuma yi Allah wadai da irin tumatir mara inganci da ake shigowa da shi daga ƙasashen waje da kuma gurɓataccen tumatir da mutane ke ci wanda aka wato a kasuwannin tumatir na kudancin ƙasar nan, yankin da ya bayyana a matsayin koma baya wajen noman tumatir. Ya kuma bayyana cewa tumatir ya zama tilas kowa ya ci saboda irin muhimmancin sinadaran da ke cikinsa, amma kuma ya ce abin takaici shine Najeriya ita ce koma baya a duniya wajen fitar da tumatirin, inda ya bayyana cewa ana fitar da tan 4 zuwa 5 a duk hekta ɗaya, ba kamar ƙasar Masar da ke fitar da tan 39.7 a duk hekta guda ba, da kuma ƙasar Afirka ta Kudu da ke fitar da tan 78 ga duk hekta guda. Farfesan ya bayyana cewa rashin ingantaccen yanayi da kuma rashin kula da ya sanya Najeriya take fitar da kashi 2 cikin 100 na tumatirin da ake nomawa a duniya, duk da cewa ko Najeriya na da ƙasar noma mai faɗin gaske. To daga jihar Zamfara, gwamnatin jihar ta ce za ta gudanar da ƙidayar dabbobi da ke faɗin jihar a matsayin ɗaya daga cikin matakan magance ayyukan ta'addanci na 'yan bindiga, garkuwa da mutane da kuma satar shanu. Gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle shine ya bayyana hakan a ƙarshen taron sulhu tsakanin Fulɓe da kuma 'yan sa kai wanda aka gudanar a birnin Gusau. Kwanan Lahadi dai sai da gwamna Matawalle ya bayyana cewa da dama daga cikin 'yan bindigar da suka hana jihar zama lafiya sun tuba, tare kuma da miƙa gwamnati bindigu 216, yawancinsu kuma samfurin AK-47. Hakan dai na ƙunshi ne a cikin wani jawabi da Yusuf Idris, babban daraktan yaɗa labaran gwamnan, ya fitar a Gusau, babban birnin jihar ta Zamfara. A cewar sanarwar, 'yan bindigar sun mayar da wato sun mayarwa da gwamnati bindigunsu da sauran makamai ta hannun wasu tubabbin 'yan bindigar da suka lashe takobin taimakawa gwamnati a ƙoƙarinta na dawo da zaman lafiya bayan sun tuba daga aikata muggan laifuka. To da muka da jihar Kano, bayan wato biyu bayan kuɓutar da magajin garin Daura Alhaji Musa Umar wanda aka sace ranar 1 ga watan Mayu a ƙofar gidansa a garin Daura, jihar Katsina, bayan sallar magariba, jami'an tsaro tare da haɗin gwiwar ma'aikatan hukumar tsara birane ta jihar Kano KNUPDA sun rushe gidan da aka ɓoye shi tun bayan sace shi. Masu garkuwar dai sun ɓoye magajin garin Daura ne a wani gida da ke unguwar Samegu da ke kan hanyar zuwa ƙaramar hukumar Madobi a cikin birnin na Kano. A safiyar jiya Talata ne dai jami'an 'yan sanda ƙarƙashin jagorancin ɗan sandan nan Abba Kyari da haɗin gwiwar abokan aikinsa da ke nan jihar Kano suka gano inda masu garkuwa da mutanen suka ɓoye da magajin Dauran, wadda kuma yake tsare a wajensu har tsawon wata 2. Tun a yammacin ranar Litinin har zuwa wayewar garin jiya Talata, jami'an tsaron Najeriya suka yi wa yankin unguwar Samegun da ke kusa da Sani Abacha Youth Center a karamar hukumar Kumbotso tsinke tare da yin musayar wuta da masu garkuwa da mutane, suka kuma ɓoye magajin garin Dauran bayan an gano ɓoyarsu, wanda daga bisani jami'an tsaron suka yi nasarar kuɓutar da shi. To yanzu akan batun tsaron da kuma garkuwa da mutane, inda a can jihar Taraba majalisar dokokin jihar ta yi garan bawul ga dokar hana garkuwa da mutane da kuma satar mutane ta 2010, inda suka kirkiri hukuncin kisa da zaman gidan yari na har abada ga waɗanda aka samu da laifin yin garkuwa da mutane. Shugaban masu rinjaye na majalisar Charles Mai Jankai da ke wakiltar mazaɓar Lamido ta ɗaya shine ya gabatar da buƙatar yi wa dokar garan bawul a zauren majalisar, kuma shugaban marasa rinjaye Alhaji Bashir Muhammad ya goyi bayansa. Kakakin majalisar Abel Diya ya ce ƙudurin dokar za ta zama doka da za a fara aiki da ita da zarar gwamnan jihar Darius Ishaku ya sanya hannu a kanta. Diya mai wakiltar mazaɓar Mbanga ya ce dokar za ta taimaka wurin kawo kare mazauna jihar daga sharrin masu garkuwa da mutane. Kakakin majalisar ya ce sabon ƙudurin zai yi wa wato sashi na 3 da 4, 7 da 8 na dokar ta 2010 kwaskwarima. Ya kuma ce ƙudurin dokar ya tanadi cewa duk wani da ya yi garkuwa da mutane ko wani ko ya sace wani da niyyar karɓar kuɗin fansa ko kuma tirsasa wa mutumin ko wani nasa aikata wani abu da bai yi niyya ba zai fuskanci hukuncin kisa. Ya kuma yi bayanin cewa gwamnatin jihar za ta ƙwace dukkan kuɗi da kaddarorin wanda aka yankewa hukuncin kisa sakamakon aikata garkuwa da mutane. Kakakin majalisar ya ce za a zartar da hukuncin ɗaurin rai da rai ba tare da zaɓin biyan tara ba ga duk wanda ya bayar da gidansa ko harabar gidansa domin ajiye wanda aka yi garkuwa da shi. Ƙungiyar sa ido kan miyagun ƙwayoyi da manyan laifuka ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa akalla mutane miliyan 10 ne ke ta'amali da ganyen tabar wiwi a ƙasar nan. UNODC ta bayyana haka ne a taron samun madafa game da illar amfani da miyagun ƙwayoyi wanda aka gudanar a babban birnin tarayya Abuja.
Ƙungiyar ta kuma bayyana cewa zuƙar ganyen tabar wiwi ya zama ruwan dare, domin akalla mutane miliyan 188 ne ke amfani da ita a faɗin duniya. Jami'in UNODC Oliver Stoll ya bayyana cewa ƙungiyarsu ta gano haka ne a wani bincike da ta gudanar a shekara ta 2018. Idan dai ba a manta ba, kwanakin baya ne hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta bayyana cewa ta lalata gonakin da ake shuka ganyen wiwi a jihar Osun, inda shugaban hukumar na jihar Samuel Abeola ya sanar da hakan a garin Osogbo ga manema labarai. Masu kallon mu, kuna tare da shirin labaran duniya ne daga sashen labarai da al'amurai da kullum na gidan talabijin na Rahma a tasha mai lamba 177 kan Star Times da kuma tura dan abin na Najeriya wato Nicom Sat. Kuma kuna damar biyo mu akan shafukan mu na sada zumunta da suka haɗar da Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube akan adireshin Rahama Talabishin. Labaran namu zai dora nan gaba kaɗan, ku dakace mu. Mu da dawowa ta cikin shirin namu na labaran duniya, inda kuma yanzu labaran namu zai tsallaka zuwa sauran sassan duniya. Akalla mutane 40 ne suka rasa rayukan sakamakon wani kazamin harin sama da ake zargin dakarun Khalifa Haftar da kaiwa sansanin 'yan gudun hijira da ke ƙasar Libya. Wannan kazamin hari dai na zuwa ne a daidai lokacin da Janar Khalifa Haftar ke ƙara jaddada aniyarsa ta karɓe iko da birnin Tripoli bayan ƙaddamar da munanan hare-hare sama da watanni 3 da suka gabata. Mai magana da yawon hukumar agajin gaggawa Usama Ali ya ce bayan mutane 40 da suka mutu a cikin wannan hari, wasu 70 kuma sun samu jikkata yayin da ake ci gaba da zakulo gawarwaki. Jami'in ya ce akalla baki 'yan gudun hijira 120 ne ke cikin sansanin lokacin da aka kai wannan hari. Shugaban gwamnatin Libya da ƙasashen duniya suka amince da shi, wato Sarraj Faiz, ya zargi Janar Haftar da kai harin da ya bayyana shi a matsayin laifuka na yaƙi. To daga Sudan kuwa, wato masu shiga tsakani daga ƙungiyar ƙasashen Afirka ta AU sun buƙaci majalisar sojin Sudan da shugabannin masu zanga-zanga kan su koma teburin sasantawa a yau Laraba domin kafa gwamnatin da za ta jagoranci ƙasar. Jakadan ƙungiyar ƙasashen Afirka Muhammad El Hassan ya ce sun gayyaci wato ɓangarorin biyu domin ganawa a yau Larabar, kuma sun shirya inda za a gudanar da taron ne domin tattaunawa tsakanin ɓangarorin biyu. Tattaunawar dai ta rushe ne a watan Mayu kan wanda ya dace ya jagoranci gwamnatin riƙon ƙwaryar da kuma adadin wakilan da kowane ɓangare ya dace ya samar. Akalla mutane 13 ne suka rasa rayukan sakamakon ambaliyar ruwan da mamakon ruwan sama da aka fara tun makon da ya gabata ya janyo a ƙasar Rasha. Mataimakin Prime Minister Rasha Vitali Mutko ya tattauna da gidan talabijin na Russia, inda ya wato bayar da bayanai game da ambaliyar a yankin Irkutsk. Ya kuma faɗi cewar a makon da ya gabata ya wanda ya janyo ambaliyar da ta yi ajalin mutane 12, wasu tara kuma suka ɓace. Gidaje sama da 3,000 ne dai ambaliyar ruwan ta illata. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya bayar da umarnin da a taimakawa waɗanda lamarin ya ritsa da su a lokacin da ya jagoranci wani taron gaggawa a garin Bratsk da ke yankin na Irkutsk. Shugabannin ƙasashen Turai EU sun cimma matsaya a taron da suka gudanar a birnin Brussels, inda a karon farko suka amince da matakin mika manyan mukaman ƙungiyar tarayyar Turai a hannun mata guda biyu. Bayan shafe kwanaki 3 suna kai ruwa rana tsakaninsu, shugabannin ƙasashen Turan sun amince da naɗin Mr. Jamus Ursula von der domin maye gurbin Jean Claude Juncker biyar yana jagorantar hukumar ta tarayyar Turai. Da zarar dai an tabbatar da ita, von der za ta jagoranci hukumar tarayyar Turai ne wadda ke fama da tarin ƙalubale da suka haɗar da matsalar ɗumamar yanayi da yaɗa labaran ƙarya da tatsuniyar wato da tsatsauriyar aƙida da kuma ficewar Birtaniya daga gungun ƙasashen yankin. An dai amince da naɗin ta ne a wato ta jam'iyyar Conservative bayan adawar da aka nuna wa France Na jam'iyyar Socialist daga ƙasar Netherlands. A ɓangare guda kuma, tsohuwar ministar kuɗin Faransa Christine Lagarde, wadda ta shugabanci asusun lamuni na duniya IMF, ita ce a wannan karo za ta jagoranci babban bankin ƙasashen nahiyar ta Turai. To daga ƙasar China kuwa, ƙasar ta yi mummunar suka kan abin da ta kira katsalandan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ke yi mata a kan harkokinta na cikin gida dangane da zanga-zangar da ke gudana a Hong Kong, bayan da masu zanga-zanga suka yi tanadi, wato suka yi ta'adi a majalisar dokokin ta yankin na Hong Kong. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen China Geng Shuang ya bayyana matakin na Trump a matsayin abin takaici. Shi dai Trump ya bayyana cewar masu neman dimokuraɗiyya ne ke zanga-zangar, amma wasu gwamnatoci ba sa buƙatar dimokuraɗiyya. Zanga-zangar Hong Kong dai ta samo asali ne bayan gwamnatin yankin ta bayyana shirinta na ta sakiyar masu laifi zuwa China don fuskantar hukunci a can, lamarin da al'ummar yankin suka kyamancewa da shi. To wani rahoto daga ƙasar Sudan kuma ya ce kimanin mutane 11 ne suka mutu a wata zanga-zangar neman mai da ƙasar akan tafarkin mulkin farar hula. 'Yan sanda sun harba barkonon tsohuwa a kan dubban masu zanga-zangar da aka yi a ranar Lahadin da ta gabata a babban birnin ƙasar na Khartoum da wasu sassa a ƙasar. Ita ma dai gwamnatin Amurka ta yi Allah wadai da irin ƙarfin da aka nuna a kan masu wannan zanga-zanga. A halin yanzu dai kuma, yayin da masu zanga-zangar ke ci gaba da matsin lamba akan sojan da suka tumɓuke tsohon shugaban ƙasar Umar Hassan al-Bashir da su hanzarta mai da ƙasar kan mulkin demokuraɗiyya, akwai alamar cewa ƙungiyoyin kishi Islama na fuskantar ƙalubale wajen samun bakin magana a kan makomar wannan ƙasa. Waɗannan dai ƙungiyoyi na kishin Islama sun taka muhimmiyar rawa wajen taimakawa Albashir ɗarewa kan karagar mulki. To daga ƙasar Birtaniya, 'yan sandan birnin London na gudanar da bincike kan mutuwar da ba a iya fayyace sanadinta ba ta wani yarima daga Gabas ta Tsakiya. An dai samu yarima mai jiran gado kuma ɗa ga basaraken Sharja ta Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Sheikh Khalid bin Sultan Alkasimi, kwanciyar ya yi halinsa. Sheikh Khalid Alkasimi mai shekara 39 ya kafa kansa ne a sana'ar tsara ɗinkunan ƙwalisa, kuma tufafin da ya ɗinka har sukan samu shiga baje kolin tufafin 'yan birni na mako-mako a birnin London. Sai dai a ranar Litinin da ta gabata, ɗan basaraken na Sharja kwatsam sai aka gan shi ya faɗi ya mutu. 'Yan sandan birnin London dai, ko da yake ba su ambaci sunan yariman kai tsaye ba, amma sun ce an kira su wani gida a unguwar Knightsbridge inda ke tsakiyar birnin, inda kuma suka samu gawar wani mutum da ya doshi shekara 40. Binciken musabbabin rasuwar da aka yi masa dai bai kammala ba, kuma 'yan sanda sun ce suna dakon sakamakon ƙarin wasu gwaje-gwaje. Yanzu kuma kai tsaye za mu je ga rahoton da ya danganci tattalin arziki, inda zan gayyaci wakiliyarmu Aisha Mikdad Abdulmalik a cikin rahoton da ta haɗa mana.
Kwamitin sanya ido kan tasirin aiwatar da yarjejeniyar gudanar da kasuwanci ba tare da shamaki ba a tsakanin ƙasashen Afirka ya ba da shawarar yadda za a saka hannu akan yarjejeniyar. Gwamnatocin ƙasashen Afirka sun amince da fito da wani tsari na gudanar da cinikayya a tsakaninsu. Yarjejeniyar dai ta ƙunshi ciniki, zuba hannun jari da kuma warware takaddama da ta shafi harkokin kasuwanci a tsakanin ƙasashen idan hakan ta faru. Shawarwarin na kunshe ne cikin rahoton da aka miƙa wa shugaba Muhammadu Buhari a fadarsa da ke Bila, Abuja, wanda shugaban kwamitin Desmond Obadi ya ce akwai buƙatar ƙasar nan ta sake yin nazari game da amincewa da yarjejeniyar. Bankin manoma na ƙasa reshen jihar Kwara ya ba wa manoma bashi kimanin naira miliyan 895,500 tun lokacin da aka kafa shi a jihar kawo yanzu. Manajan daraktan bankin na BOA reshen jihar Kwara, Kabir Adamu, ne ya sanar da hakan, inda ya ƙara da cewar naira miliyan 227,400 kawai aka dawo da su, yayin da kimanin naira miliyan 618,081 har zuwa yanzu ba a dawo da su ba. Ya kuma yi kira ga waɗanda suka karɓi bashin da su gaggauta dawo da su don sauran 'yan uwansu su amfana. Gwamnatin tarayya na shirin sayar da hannun jarin koguna na wucin gadi a shekarar nan. Bayanin hakan na kunshe ne cikin sanarwar da ma'aikatar ta fitar a ƙarshen satin da ya gabata. Sanarwar ta ƙara da cewa cikin shekaru 2.5 da suka gabata akwai matakan da aka ɗauka don farfaɗo da hukumomin raya koguna, wadda dama an kafa ta ne don sarrafa kayan noma da samar da abinci.
Wani ƙwararre mai fashin baki a harkar gas mai suna Goldman ya sanar da cewa buƙatar gas za ta shige kan gaba akan sauran dangogin mai in aka yi duba da yawaita ababen hawa na zamani, inda ake sa ran karuwar buƙatar gas ɗin da kaso 1.7% nan da shekara ta 2025. Ya bayyana cewar wannan kasan ya fi sauri akan mai bisa kiyasin da hukumomin makamashi na ƙasa da ƙasa ta gabatar. A kasuwar hada-hada canjin kuɗaɗen ƙetare kuwa ana sayar dala Amurka akan naira 360 da kwabo 77, yayin da ƙasar China ana sayar da shi naira 52 da kwabo 44. Pound na ƙasar Ingila kuwa ana sayar da shi naira 453 da kwabo 91, yayin da riyal na ƙasar Saudiya ake sayar da shi naira 96 da kwabo 21. Euro na tarayyar Turai kuwa ana sayar da shi naira 407 da kwabo 20. Dirham na daular Larabawa ma ana sayar da shi naira 98 da kwabo 21, yayin da sifa ake sayar da ita kwabo 62. Ƙarshen rahoton tattalin arziki kenan. Aisha Mikida da Abdulmalik.
To daga rahoton tattalin arzikin kuma kai tsaye za mu je ga rahoton hasashen masana yanayi na wanda zai kasance a ranar Alhamis ɗin nan idan Allah ya kamu, tare da wakiliyarmu Fatima Garba Babaladi.
A Alhamis ɗin nan da yardar Allah, hasashen masana yanayi ya bayyana cewa babban birnin tarayya Abuja ruwan sama za a samu a mataki na 29 bisa ma'aunin Celsius. Sokoto birnin Shehu ma irin yanayin za a samu a mataki na 35 bisa ma'aunin Celsius. A birnin Kano kuwa yanayin zai kasance cikin yayyafin ruwan sama a mataki na 33 bisa ma'aunin Celsius. Kaduna garin gwamna ruwan sama za a samu a mataki na 30 bisa ma'aunin Celsius. A Jos kuwa yanayin zai kasance cikin yayyafin ruwan sama a mataki na 27 bisa ma'aunin Celsius. Yolan jihar Adamawa ruwan sama da tsawa za a samu a matakin 33 bisa ma'aunin Celsius. Lagos wato Ikko yanayin zai kasance cikin ruwa a mataki na 37 bisa ma'aunin Celsius. Ibadan da yardar Allah ruwan sama da tsawa za a samu a mataki na 29 bisa ma'aunin Celsius. A Fatakwal ma irin yanayin za a samu da yardar Allah bisa ma'aunin Celsius 29. Makka a ƙasar Saudiya kuwa yanayin nasu zai kasance cikin rana mai zafi a mataki na 42 bisa ma'aunin Celsius. Rahoton hasashen masana yanayin zai karkare da Maraɗi wadda ke a jamhuriyar Nijar, inda yanayin zai kasance cikin ruwan sama da tsawa a matakin 35 bisa ma'aunin Celsius. Fatima Garba Baban Ladi ɗauke da hasashen.
To da hasashen masana ne labaran namu na wannan lokaci ya kammala, sai kafin ne salama da ku. A cikin labaran mun baku labarin cewa shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ce akwai wahala sosai wajen gabatar da nasarorin gwamnatin sa ga 'yan Najeriya. Haka zalika rikici ya kunno kai a majalisar wakilai yayin da mambobi ke karo kan naɗin waɗanda za su jagoranci wannan majalisa. Daga jihar Taraba kuwa, majalisar dokokin jihar Taraban ta amince da hukuncin kisa da zaman gidan yari na har abada ga waɗanda aka samu da aikata laifin yin garkuwa da mutane. Daga sauran sassan duniya kuwa, masu shiga tsakani daga ƙasashen Afirka, wato ƙungiyar ƙasashen Afirka ta AU, sun buƙaci majalisar sojin Sudan da shugabannin masu zanga-zanga kansu kuma teburin sasantawa a yau Laraba domin kafa gwamnati da za ta jagoranci wannan ƙasa. To duka duka ƙarshen labaran kenan, a madadin dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwarsa, Anas Idris Hassan da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.